Na'am.
ولا
Na'am, Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, za mu ci gaba da karatun Kashiful Ilbas kamar yadda muka saba gabatarwa a kowane lokaci. Na'am.
ليتني خصني برؤية وجه زال عن كل من رآه الشقاء.
Na'am.
انتهى.
Na'am, nan ya take shine Imamu Shehu yake kawo baiti na Shehu Busuri da yake cewa ina ma dai zai keɓance ni da ganin fuskar da tsiya ta gushe ga dukkanin wanda ya ga wannan fuskar. Na'am, Allah ya azurta mu da ganin wannan fuska a duniya da lahira.
وانظر بعين بصيرتك إلى ترتيب هذا الورد والوظيفة.
Ya ce to kai duba da ido na basirarka zuwa jeranta wannan wuridi da wato tartibin tsarin wannan wuridi da wazifa, yadda aka tsara sha'anin lazimi da sha'anin wazifa, mutum ya duba da basira ya gani. Yawa, idan ka duba gani a irin lazimi da wazifa da lokacin da za a yi da irin yadda za a yi da irin tartibinsu, idan ka duba za ga abu ne wanda ga baki ɗaya yana kan wato kamar tsari na shari'a. Yawa, ba inda ya wuce da wani tsari na shari'a, babu. Yawa, tun daga cewa me za a karanta, alaman ayoyin Alkur'ani ne, sai istighfari, sai salati, sai hailala. Shi yasa wanda kaga yana inkarin ɗariƙa Tijjaniya to bai santa ba ne. Yawa, bai santa ba ne. In ya san ɗariƙa ba zai inkarinta ba, inda ya san akan gwadaban da aka ajiye ta, inda ya ce mu'assasatun alal kitabi wa sunnati, ɗariƙa ce wadda aka kafa harshashinta akan kitabun lahi, littafin Allah, da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma dukkanin ɗariƙun auliya ba haka suke. Yawa, akan gwadabi na shari'a suke. In ka ga wani abu wanda ya kauce wa shari'a, to sai dai ku shi mutum ne zo da shi ya shigo da shi cikin abun, amma ba ita asalin yadda take ba. Yawa, sai dai wani ya zo da wani abu, amma ba za ga wani abu da ya kauce wa shari'a a cikin sha'anin ɗariƙa ba. Shi yasa yan uwa sai mu dinga kula sosai, ka san mecece ɗariƙa, duk abin da kake cikinsa to ka san mene, ka san abin. Yawwa, kafin ka shiga cikin abin, duk abin da kake cikinsa to ka san shi. In kuma ka riga ka shiga ciki, ka nemi sani akan abin domin ya ƙara ma yaƙini da kuma daɗin tabbata akan abin. Na'am.
ترى فيه من بدائع الأسرار ما يبهر العقول ويضمحل معه المعقول.
Yake cewa ka gani a cikinsa daga wato maƙayatan asararu a cikin tartibinsu abin da wato yake gigitar da hankula, wato abubuwan da ake halkanta ma yake tsantsanewa a tare da shi.
قلت يوما لبعض أحبائي:
Na ce, Shehu yake cewa wata rana na faɗa ga shashin masoyana,
إن الوظيفة تخلى فيها الإنسان وتجرد عن الإلباس في المقاصد
wa istighfari.
والاستغفار.
Yawwa, yake cewa haƙiƙa ita wazifa wa mutum yana yin tahalli a cikinta. Tahalli shine mutum ma'ana yana rabuwa da siffofi wanda suke shu'uman siffofi, kamar girman kai, jin nini ne, da duban wani Ubangiji, da duk dai abubuwa siffofi wanda suke makaskantu wanda Allah bai yarda da su ba. To wazifa, a cikin wazifa ana tahalli, ana rabuwa da wannan abubuwan. Kuma mutum yana yin tajarrudi ga barin dukkanin wani rikice-rikice. Fil maqasidi, a cikin maqasidin da kake karanta a cikin wazifa, wal istighfar, da kuma shi istighfari tun daga maqasudu. Yawa, maqasudu shine kamar kaga yana faɗa in ka zo zaka shiga wazifa ko lazimi, an so mutum ya dinga gabatar da maqasudu ko shine kamar zaka fara istighfari ka gabatar da faɗin Allah ke cewa faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, wannan ayan ka sannan sai ka fara astaghfirullah astaghfirullah. Idan ka zo salatin annabi, inna Allahu malaikatu yusalluna ala nabi, ka gabatar da wannan aya sai kuma shiga salatin annabi. In ka zo la ilaha illallah sai gabatar da wannan wa alamu annahu, sai ka gabatar ka ce la ilaha illallah wa alamu annahu la ilaha illallah.
To haka wa'annan su ne makasudu. Yawwa, an so ka gabatar da su haka. Shi yasa za ga wasu guraren ma in za su yi wazifa za ga da ƙarfi ma suke faɗin makasudin ko. Yanzu kamar guru in ka za ga suna wazifa za ga da ƙarfi za ga sun faɗi makasudin. To ko a cikin lazimi ka yi ko ka halarto abin a cikin zuciyarka, kana shi'urin cewa umarni ne na Allah kake gabatarwa. Ubangiji ne umarni da kai istighfari gashi kana yi, salati Allah ya kira mu'mini da ku yi kai shi ma gashi kana yi, la ilaha illallah Ubangiji ya umarni da kai ma gashi kana yi. Na'am.
فتجلت له الذات بكمالها في صلاة الله على سيدنا محمد.
To idan an samu tsarkaka, an samu kuma tahalli, an tsarkaka kuma sai me? Ba kuma sai kuma ado ba? Yawa, ai ba ta yiwuwa mutum ya yi ado ba tare da ya tsarkaka ba. Yanzu jiki ne duk kashi, duk ƙazanta, duk ƙazanta, sai mutum ya ɗauko tufa mai tsafta sai ya zo sanya a kai, wannan tufa sai ta daɗa ɓacewa. Amma aka tsaftace waje, aka tsaftace waje, aka ɗauko kuma abu mai kyau aka sa shi sai ya ƙara ado. To shi yasa ya ce to daga nan ne kuma ana shiga cikin salati sai kuma asararu na zati kuma sai su bayyana ga mutum a cikin salatin annabi. Yawwa, a cikin makasidin nan ka tsarkaka kuma kana shiga cikin salati kuma shi kenan sai kuma haske ya fara bayyana ga mutum.
فوحد الإنسان بلا إله إلا الله.
To daga nan kuma sai kuma shi kenan sai kuma mutum kuma ya dinga kaɗaita Ubangiji da faɗin la ilaha illallah.
فجعل خليفة في جوهرة الكمال.
To shi daga nan kuma sai a sanya masa wato halifa mamayi kenan a cikin jawharatul kamali. Shi kenan ya samu kuma haƙiƙanin muradi kuma ya nufi halara annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin jawharatul kamali.
فانتهت الوظيفة.
Daga nan kuma wazifa sai ta tike.
إن الله ملائكته.
Sai kuma inna Allah mala'ikatu har zuwa ƙarshe. Shi sa shi duk irin wannan abubuwan da ake ja na auradu ba a so mutum ya zo dinga yin su cikin gafala. Shi duk wata ibada ma ba a so ga dai wanda ya san me yake, kada ka zo kana yin abu cikin gafala. Misali sallah, irin yadda za ga mutane suna cewa bari jin sauke nauyi, kawai ka je kai alola Allahu akbar Allahu akbar, kawai kai kana yin sallar ne sauke nauyi, ba ruwanka da shu'urin menene a cikin sallar. To ba a haka. Yawwa, mumini arifi baya haka. Yawwa, in ka tun daga san da ka tashi za ka yi sallah ka dinga shu'urin a zuciyarka wannan fa munajati da Allah ne, munajati da Allah ne, a gaban Allah kake, kana asiri da Ubangijinka ne, kana gani da Ubangijinka ne, kana hudurin haka, kana hudurin haka, har kuma kai munzalin da kuma Allah zai buɗe ruhin ka dan ganin kuma asrarin Ubangiji kuma suna faɗuwa cikin zuciyarka. To ko lazimi ka zo kana yi, kada ka zo kana lazimi kawai dai kana yi amma babu shu'urin me kake karantawa. A'a, ka dinga shu'urin cewa abin fa da kake yi fa asiri kake da Allah, kana munajati da manzon Allah ne, kana faɗa sunansa. Yawwa, da makamancin wannan. Na'am. Komai ba a so a yi cikin gafala. Dada da maulidi da ake yi, kada ka zo gurin maulidi ko ka haɗa maulidi ka zauna kai dai kawai ka zauna shikenan cikin gafala, shikenan zuciya cikin wasa, ana ta wasa da dariya, burinka shikenan a kawo abinci, a kawo abin sha, a kawo kulli, a kawo menene, a ita ce. A babu shu'urin sirrin maulidin a cikin zuciyarka. To wanda yake haka ko da an samu sirrin abin to ba a sami yadda ake so ba. Amma idan ka zo in ka zauna, ya zama ka zauna kana shu'urin cewa an fa zauna ne don girmama annabi, kana shu'urin cewa ana tare da manzon Allah, duk zuciyarka tana hadarto ma wannan, kana cikin wannan halin. In an je gurin maulidi haka ake yi. Yawa, kana shu'urin wannan. To a nan ne sai ka ga in kai malami ne da a baka kai magana da kar a baka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da a baka kulli da kar a baka, kai dai kawai ga abin da ya kawo ka. To haka ake, amma ba a zama cikin gafala a cikin irin wa'annan abubuwa na alkhairi. Na'am.
وبتأمل الأوراد التجانية تتحقق كونها أعظم الأوراد وأفضلها.
Ya ce ta sababin wato lura da wa'annan auradu na ɗariƙar Tijjaniya, wato ike kasancewarta yake tabbatar kasancewarta mafi girman aurade kuma mafifitan a cikinsu.
قال العلامة الحافظ ابن حجر في فتاويه ما نصه.
Ya faɗa Ibn Hajar a cikin fatawarsa abin da ya nassanta shi.
وأوراد الصوفية التي يقرؤونها بعد الصلوات على حسب عاداتهم في سلوكهم.
Yake ce Ya ce auradu na sufaye da suke karantawa bayan sallolinsu a bisa gwargwadon al'adarsu a cikin sulukinsu, to wanne yana da asali, asali wanda yake matabbaci.
لها أصل أصيل. وقد روى البيهقي عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Bai haƙi ya rawaito da kasai da na Anas, Allah ya ƙara masa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أن أذكر الله تعالى مع قوم بعد صلاة الفجر إلى طلوع الشمس أحب إلي من الدنيا وما فيها.
ya ce wallahi dan ambaci Allah tare da wasu mutane bayan sallar asubahi zuwa bullowar rana shi ne fi soyuwa gare ni daga duniya da abin da yake cikin duniya gaba ɗaya. A ce bayan asubahi in zauna in ta ambatan Allah, kaga sai ga siffa yan ɗariƙa kenan, su ne mutum in ya sallah asuba ba zai tashi ba sai ya karanta lazuminsa, ko bayan azkaru da za ka yi ba ka zauna ka yi istighfari 100, kai salatin annabi 100, kai la ilaha illallah 100. Yawwa, bayan wannan na dole kenan. Bayan ka gama wannan kuma sai kuma ka zo ka zauna abubuwanka na ikhtiyariya, duk gashin da aka sanya musu karatun tilawa alqur'ani da irin tasbihatu, irin su karatun saifi, irin su karatun hizbul bari, musabba'atu ashar da sauransu da haka mutum kuma ya tai.
ولأن أذكر الله تعالى مع قوم بعد صلاة العصر إلى أن تغيب الشمس أحب إلي من الدنيا وما فيها.
Ya ce kuma wallahi in zauna tare da wasu mutane bayan la'asar har ina ambatan Allah har zuwa rana ta ɓuya, shi kuma shi ya fi soyuwa garin da duniya da abin da yake cikinta, shi ma da yammaci. Nan ma sai a zauna kuma lokaci ne da ake zama a yi ta azkaru, a yi ta azkaru, a yi ta zikiri, a yi ta zikiri, a yi ta karatun alkur'ani.
وروى أبو داود أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Abu Dawud ya rawaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لأن أقعد مع قوم يذكرون الله تعالى من صلاة الغداة حتى تطلع الشمس أحب إلي من أن أعتق أربعة من ولد إسماعيل.
ya ce wallahi da in zauna da wasu mutane da za su dinga ambatan Allah tun daga sallar asubahi har rana ta fito, shi ya fi soyuwa gare ni da kan yanta wuyayi huɗu daga cikin 'ya'yan annabi Ismail.
ولأن أقعد مع قوم يذكرون الله من صلاة العصر إلى أن تغرب الشمس أحب إلي من أن أعتق أربعة.
Ya ce wallahi kuma da in zauna tare da wasu mutane da su dinga ambatan Allah tun daga sallar la'asar har zuwa rana ta faɗi, shi ya fi soyuwa gare ni daga in yanta wuyaye shi ma bayi guda huɗu. Duk ruwayar Abu Dawud ce.
وروى أبو نعيم أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Abu Nu'aymin ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
مجالس الذكر تتنزل عليهم السكينة
ya ce majalisai mazaune na ambatan Allah to nutsuwa tana sauka a gare su.
وتحف بهم الملائكة
Mala'iku tana lulluɓe su.
وتغشاهم الرحمة
Rahama kuma tana lulluɓe su.
ويذكرهم الله.
Allah kuma yana ambaton su. Shi yasa mutum koda a gidanka, koda a cikin gidanka, komai kankantar gidanka, yana da kyau mutum ya ware wata nahiya, shi da kansa zai ware wata nahiya ya kudurci cewa kawai nan wajen ya tanade shi ne don ambatan Allah, kamar masallaci ba ko baka gina ba, kawai a zuciyarka ya zama lokaci lokaci wajen zaga bayan Allah da yawa suna yin haka. Akwai da ga sun zo sun zo na ko da yamma ko bayan la'asar, iyalan sun musu shimfiɗa kuma ai ta auradu, ai ta auradu, dan gidan ya zamo majalisi ne na zikiri, dan ya zama sakina tana sauka a nan, mala'iku suna lulluɓe wannan gida, kuma rahama tana lulluɓe wannan waje. Inda ya faɗa duk gurin da ake ambatan Allah rahama tana sauka a wajen. To a gidanka kakka bar gida haka sakakaka haka, sai dai a yi kallo, a yi hira, a ci, a shayi kenan, a yi ta abin nan. Duk wata ibada kuma tana can ka tattare ta a masallaci. In an zo gida ba a zancen bin Allah, a ka ai haka, ai kana so rahama ta sauka a cikin gidanka. To mutum ya dinga yi, a dinga yawan ambatan Allah a gida, yawan sallah a gida, ka dan ware wani wanda kullum za a yi ta ibada, a yi ta ibada a cikin gida. In kuma duk gidan za ka mai da shi haka ma ko ina ta ibada, ta ibada. Na'am, alhamdulillah.
ومسلم أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Imam Ahmad da Muslim sun rawaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لا يقعد قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة.
Ya ce wasu mutane ba sa zama suna ambatan Allah face mala'iku sun lulluɓe su, rahama kuma ta lulluɓe su.
ونزلت عليهم السكينة.
Kuma nutsuwa ta sauka a gare su.
وذكرهم الله في من عنده.
Kuma Allah ya ambace su cikin waɗanda suke fadarsa. Alhamdulillah.